Allah iya sadaka a bani ta annabi. Za a kai shara? In dama ta iya ba sai a koma, in hagu ta iya sai a koma dama. Za a kai shara? Hajiya, ina gajiya, ya jama'a? To in muka yi bara muka ce a taimaka mana da sadaka saboda Allah da annabi, muka ji shiru, to sai mu ce za a kai hara. In kuma ba hara, sai mu ce akwai wankin mai gidan na kayansa marasa nauyi, banda malam malam, banda babban riga. Sa'annan in babu, a ɗan lemu lalubo mana kayan yara ƙananu ƙananu, irin dai wanda ba su riga sun kai shekara 5 zuwa 6 ba.
Kawo kwano.
Yawwa, to za a yi. Allah ya samu dace, Allah ya samu dace, Allah, Allah, Allah samu dace, amin. Kai baba labaran ya ɗibi girki sai ya ce Allah, Allah samu dace, amin. Eh, eh, Allah samu dace, amin. Allah samu dace, Allah, Allah samu dace, Allah, Allah, Allah samu. In mun dace mu dafe, kar wasu 'ya'yan banza su dafe. Allah, Allah, Allah samu dace, amin. Allah samu dace, amin. Allah, Allah, Allah samu dace, amin. Allah, Allah, hajiya, Allah. To hajiya.
Nan malam.
Ni hajiya na ga kuma gashi ainihin taliya ce daidai irin cimata, kuma gashi ya riga ya haɗu da miya mai kyau, amma ba kifi ba nama. Saboda Allah, bayan Allah, ku so wa ɗan uwanku abin da kuka so wa kanku saboda Allah. Dan ni almajiri ne, na zo ne muku bara, sai a kawo min ba nama ba kifi. Kuma in san samu na a ce da nama zubu zubu, kuma in ba naman na a ce kifi ne, kifin ma ba ainihin shawa ba, ya zama da sukun biya wanda ina ɗorawa zan rinka jin shi yana shiga. Amma ki kama abinci saboda Allah tsura ku rinka. Shi ma fa almajiri ne, mutum mutum ne fa kaman ku ba. Haba baiwa Allah, ya san in ba dan ke ne kika kawo min ba, na ga gidanku ne, sai in ce an baki ne kin tsama nama. Haba da Allah, baiwa Allah.
To kana ji? Kai da ka zo bara, ina ruwanka da tabi? Ɗaya kenan. Na biyu kuma, me ya baro ka daga gaban iyayenka ya kawo ka bara kwararren nan? Da a ce kana cin naman da kifin a gidan iyayen naka, za ka gagara zama ka fito neman shinkafa?
Kan ki gani dan na zo bara a nan ki ɗauka ni ba ni da galihu.
A'a, baka da shi.
Wallahi ina da shi, iyaye na kawo ni suka yi ɗaukan karatu. Allah, iyaye na ɗauka wani suka yi ɗaukan ilimi, ilimin kuma na addinin Islama. Amma yanzu dan Allah dan Annabi shikenan sai ki kawo min. Yanzu a gidanmu ne, ban taɓa ganin a gidanmu an ci abinci lami ba da nama zuƙu zuƙu. In ba nama ba zuƙu zuƙu ba, za ki tarar da kifi sukun biya. Allah hacci nake in ba wa'yansu.
Kana Me yasa da iyayen naka suka tashi ba su haɗo ka da raguna da shanu ba?
Amma
Da kifi.
Saboda kidnapping nake gudu.
Wa zai ma kidnapping?
Allah, Allah, a wannan karnin sai a yi min kidnapping.
A'a, kai da baka cin abinci lami, ai da iyayen naka sai su haɗo ka da raguna da shanu. Da kifi katan katan kullum ta Allah ka buɗe ka ci, kuma bara ba sa'a ka bace ba.
Yanzu bai
Ka gane? Dan haka idan ka raina wannan ɗin ma za ka iya ajiyewa. Gida nawa ka zaga baka samu ba, da ka ganin bakin ka an san a wuyace kake.
Billahi lazi na fi ƙarfin ki ce da ni a wuyace. Kin gani na inda kiba na nuna mutum da ainihin na yi ukun ki ko na yi hudun ki. Allah ina gaya miki. Yanzu wannan ɗin ma don da kin sa Allah ya sa ya shiga kwano na ne. Sai dai in je in ba wani saboda raba mugu da makami ibada. Amma haka kawai ba don haka ba, ba zan ci ba, baki zan. Zan baki abinki. Bayan Allah, ku rinka cin abinci da nama zuƙu-zuƙu, in ba ku ci tukunya ba za ku je a zage muku tsire, in ba ku ci tsire ba za ku je ƙiri-ƙiri ku rinka yankan sa ko rago.
Shi yasa gaba ɗaya taimako ya zama masifa da bala'i, ba ga wanda yake wajen ba, ba ga wanda ka zo ka yi bara. Na duba Allah na baka abinci, ka fito zaka ga magana. Idan baka ci zaka iya kwakwafe shi a kwararro ka tafi. Dan dalilin ma da yasa na baka saboda mun gaji arziki ba mu gaji siya ba. Amma in dai haka kuke, to in dai ba ku canza rayuwa ba, kuna cikin wani hali. Kama hanya ka bar
Ya gaya min ni magana arziki. Ai ba za ki gaya min magana arziki ba. Arziki ne nan yanzu in kika je ainihin garinmu, kina zuwa kika ce a nuna miki gidan Alhaji Salisu arziki ni ne. Mutum mu tushen arziki ne.
Da ina fa arzikin yake? Ai dama duk wanda izo daga wani gari na dawa ya shigo cikin birni, to sai ya nuna cewa shi dan birni ma ba kowa bane ba. Shi shine wayayye, shi shine mutum.
Shi dan birnin ba daga ƙauye ya zo birnin ba.
Kai ka sani.
Daga ƙauye ya zo ne ba. Yanzu akalla a kasa inda za a matsa ai aikin gidan ce ke.
Ba za ta bada abincin haka ba, 'yan aikin gidan ce ke, saboda baki gode wa Allah ba, kin tsince min naman, kun tsince min sukun biyar, kin kawo min shi salin alin. Ina garin ku ne, menene menene, 'yan aikin gidan ce. Allah ba ta kalan gidan ba. Allah 'yan aikin gidan ce. Allah 'yan aikin gidan ce, wai za ta ci mutunci na. Kirikiri za ta ci mutunci na. Kirikiri za ta ci mutunci na, baiwa Allah na. Kirikiri za ta yi min ba daidai ba. An gaya mata ta dan koma. Ni da ma ba wai abin nan bane, kifaɗi ne. Ne mata ne ta dan hankali inda dan naman ajiya dan su burbuɗo min shi ci. Amma a wannan yanayin, ni a wannan yanayin da ta zo take ta wannan abin, billahi lazi ni ma ƙarfin hali ne. Allah Allah nake kan in je ta fisge, saboda na san ko menene zai iya faruwa. Allah taimaka miki zan yin ba wa'yansu. Ai ɗin nan ni ɗin nan da na tsaya ina ta mata abin nan kifaɗi ne. Kifaɗi ne. Saboda in ba rayuwarka, rayuwar nan in baka yi wa kanka fakitin ba, kana ganin abu to sai abin ya raina ka. Amma ka iya fakitin ba ka da shi din sai ka nuna kana ma da ninkin ma ninkinsa.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Ko wata
Ni ma na tsaya ga Annabi Muhammadu, da uwarka da na tsaya. Ai, ni
Yanzu kai fi sabilillahi wasa tare ci banban.
Ba dole ba.
Kai na fara gaya wa yunwa nake ji, amma sai ka za kai haka za a yi rayuwar da kai.
Ni da nake jin yawan ba zagawa ne na je nan nema ba.
Ko halin shugabanmu za ka yi ne kai ka ɗau wannan hali.
Ni ba ruwana, wallahi ba ruwana.
Ba mai kyau ba ne.
Wallahi Allah.
Inna lillahi, in ce ma ina jin yunwa. Ka yo nan saboda rahin imani irin naka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na sa sarauta.
To, Ayo Annabi salati ne ka zauna haka yin wanda
Lafiya? A lafiya.
Malam,
duniyar da lahira don Annabi Muhammad sallallahu
kai da baka cin abinci da kifi da nama, ai na ɗauka da ka taho kwararo zubar da shi za ka yi.
Ya yanzu da nake gaya ma bawan Allah nan abokina na ce masa.
Ka ci iya naka ya ka
Nake ce masa dan Allah dan Annabi da yadda za a ga abinci a wannan karin duniyar na ta maliki yau dini ka a walakanta abinci.
Ai dama duk talakan
Na aike shi ya je ya siyo min sukumbe, ya ce babu sukumbe, ba ai haka ba.
To ba sai ka haƙura da ci ba, ka ce baka cin abinci sai da kifi ko nama, yanzu wa ce ka ci? Yanzu gashi nan har lauma kake yi.
Ya san ina gaya miki sa tashawwan nan.
Bani, cika cika. Ka ce baka cin abinci sai da kifi ko nama. Rayuwa ta ɓaci.
Da a raba ni da kwano.
Da kankin kansu ma ƙarya suke wa kansu, da kansu ma suna cutar kansu, to ina ga wani.
Wallahi.
Wallahi an ji kunya.
Wallahi.
Ka ce cikinka ma sai kai mai fakijin.
Eh? To, ai ba haka ake ƙaryan ba. Sai an je an zauna kin ganin nan ba ni da kuɗin zuwa Shafa'an, ba ni da kuɗin zuwa 730 Restaurants, ba ni da kuɗin zuwa 10 to 10 in ci abinci, ba ni da zuwa kuɗin zuwa 13 13, sai in zauna in ci abinci haka.
In na lissafa yau awa ta 110 ban ci abinci ba.
An ji gishiri an baro ƙauye, an ji gishiri da magi.
Wallahi.
Ƙauye kwa sai farin magi tatil.
Allah ya sa dai Allah ya sa dai ba tsohon shi ma can ya baro.
Dole ku yi.
Mu noma shi muke.
Tsohon wa? Ai mu ma da ta muka baro da irin mu za mu koma yi wannan yawon Maula kwararo kwararo.
Allah tsohon naki shi ma can ya baro. Tsohon naki can ya baro.
A mu To ai da muka baro can da zuciya muka baro.
Ko ba haka ba?
Da
Ai tun kafin a haifi uwar mai sabulu gwalbela take da farinta. Iye?
Ayo, abin da ya ba
Da Allah sai amari miki da abincin ki ba za ki ga mu bakar magana.
Amayo da shi, amayo da shi. Amayo da shi.
Allah dai ba kyau tijara ka tijiri ka tijara ta abinci ne amma sai miki amanki.
Yo amansa.
Hajiya.
A'a.
Hajiya wace ce?
Dama fa gidan fa ni sai bayan na tafi ina kan hanya wasu yara suka biyo ni.
Eh.
Sai suka riba suka biyo ni suke gaya mun suke cewa yar aikin gidan ce kake daka tata. Nan injiniya Karibu ya biyo ni yake cewa yar aikin gidan ce kake daka tata.
Ko yar aiki ce te maka rana tun da dai a cikin gidan za ta ci na sha ba bara ta.
Ya san ba dan ka ban haƙuri ba da tuni ne amma da abin. Allah ina gaya ma. Ni za ki gaya ma magana rai na ya ɓaci Allah kaga za ta fi na amayar mata da abinci.